News.
Ranar 13 ga Fabrairun shekarar 1976 ta kasance rana mai cike da alhini a tarihin Najeriya, domin a wannan rana ne aka kashe shugaban ƙasa na mulkin soja na wancan lokaci, Janar Murtala Ramat Muhammad, a wani yunƙurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Kisan nasa ya girgiza ƙasa baki ɗaya tare da sauya tafarkin siyasar Najeriya. An haifi Murtala Ramat Muhammad a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 1938 a birnin Kano, wanda ya kasance soja mai ƙwazo, wanda ya taka rawa a juyin mulkin shekarar 1966 da kuma lokacin yaƙin basasan Najeriya da aka yi daga shekarar 1967 zuwa 1970. A ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1977 ne Janar Murtala ya zama shugaban ƙasa bayan hamɓarar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon. A cikin ɗan gajeren mulkinsa, ya samu nasarar ƙaddamar da gyare-gyare masu muhimmanci, ciki har da korar jami'an gwamnati da dama bisa zargi da hannu a harkokin rashawa, da kuma sanar da shirin mayar da mulki ga farar hula. Da safiyar Juma'a 13 ga Fabrairun shekarar 1976 ne Janar Murtala na kan hanyarsa ta zuwa ofis a jihar Lagos, wadda a lokacin ita ce shalkwatar gwamnatin tarayya, inda marigayi Janar Murtala da ya kasance baya amfani da manyan motocin kariya ko rakiyar jami'an tsaro masu yawa. Abin da ya sa ya zama mai sauƙin kai masa hari a unguwar Ikoyi da ke Lagos. Wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Buka Dimka, wanda ya yi ƙoƙarin ƙwace iko ta hanyar sanar da juyin mulki a gidan rediyo. Sai dai bai samu cikakken goyon bayan manyan hafsoshin soja ba. Masu nazari sun bayyana cewa wasu daga cikin dalilan yunƙurin juyin mulkin sun haɗa da rashin jin daɗin wasu sojoji kan tsauraran matakan gyara da Murtala ya ɗauka, korar manyan jami'an soja da farar hula ba tare da ɓata lokaci ba, rikice-rikice cikin gida a rundunar soja. Sai dai yunƙurin bai samu karɓuwa daga mafi yawan sojoji ba, lamarin da ya sa aka daƙile shi cikin sauri. Bayan kashe Murtala, mataimakinsa na wannan lokaci, Laftanar Janar Olusegun Obasanjo, ya karɓi mulki domin ci gaba da jagoranci. Gwamnati ta cafke Buka Sadinka da sauran masu hannu a juyin mulki, inda daga bisani aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi. An binne marigayi Murtala Ramat Muhammad a Kano a wani ɓangare na masallacin Murtala da ke unguwar Hausawa a ƙaramar hukumar Tarauni. Domin ci gaba da tunawa da shi, an sanya sunan marigayi Murtala a wurare da dama, ciki har da filin jirgin sama na Lagos, wato Murtala Muhammad International Airport, da tituna da dama a jihohin Najeriya. Kisan Murtala Ramat Muhammad ya kasance ɗaya daga cikin manyan al'amura masu muhimmanci a tarihin siyasar Najeriya. Duk da gajeren mulkinsa, ya bar tarihi mai girma na jarumtaka, tsauraran matakai kan rashawa da kuma yunƙurin gyara tsarin gwamnati. Har zuwa yau ana tunawa da shi a matsayin shugaba mai kishin ƙasa wanda ya rasu yana kan aikinsa. Ummulkhairi Rabi'u Yusuf, Ahsant News.